Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Kotun kolin ƙasar nan ta yanke hukuncin cewa za a ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗin ƙasar nan har zuwa ranar 31 ga watan Disamba shekarar 2023 da muke ciki. A sa'ilin da ta yanke hukunci, kotun ta ce ba a sanar da al'umma da wuri ba kamar yadda dokar babban bankin ƙasar nan ta tanadar kafin shugaban ƙasa ya bayar da umarnin sake fasalin kuɗin da kuma janye su daga hannun al'umma. Saboda haka kotun ta ce umarnin baya kan doka, sa'annan aiwatar da shi haramun ne. To nan kuma zababben shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai koma da zama a gidan zababben shugaban kasa da ke Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, gabanin bikin rantsar da shi, a cewar tawagar yakin neman zabensa. Zababben shugaban ƙasar zai koma gidan tsaro a Maitama, inda zai shafe watanni 2 a ciki. Daga nan kuma zai koma fadar shugaban kasa, a cewar sanarwar a cikin wani saƙon Twitter. Ba a fayyace lokacin da Mr. Tinubu zai koma wurin ba. Zababben shugaban ƙasar zai gudanar da muhimman tarurruka a wurin, kamar yadda wata jaridar ƙasar nan ta ruwaito. Shugaban kasa Muhammadu Buhari mai barin gado ya koma a gidan kafin rantsar da shi a watan Mayun shekarar 2015. An ayyana Mr. Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar nan da kaso 37 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada. Sai dai 'yan adawa sun ce za su kalubalanci sakamakon a kotu. Suna da kwanaki 21 daga ranar da aka bayyana sakamakon zaɓen domin kalubalantarsa a kotun kolin ƙasar nan. A nan kuma mai ɗakin shugaban ƙasa Aisha Buhari ta kwatanta nasarar da Bola Tinubu na jam'iyyar APC ya samu a zaɓen shugaban ƙasar da aka kammala da cewa nufin Allah ne. Kamfanin dillancin labaran ƙasar nan NAN ya ruwaito cewa Aisha Buhari ta bayyana haka ne a sa'ilin da ta karɓi bakuncin uwar gidan zababben shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu da mai ɗakin zababben mataimakin shugaban ƙasa Hajiya Nana Shettima a wata ziyarar godiya da suka kai mata. Ta ce duk da bambance-bambance na ra'ayi, mu karɓi nasarar da cewa nufin Allah ce. Tun da farko Sanata Oluremi Tinubu ta shaida wa mutane da suka taru cewa sun je fadar shugaban ƙasa ne domin gode wa mai ɗakin shugaban ƙasar saboda irin goyon bayan da ta ba su wajen ganin APC ta samu nasara a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar. Zaman ya samu halarcin matan wasu gwamnonin APC da ƙawayen matar shugaban ƙasar. Ɗan takarar shugaban ƙasa na babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya PDP Atiku Abubakar ya ce wajibi ne kowa ya kalubalanci zaɓen da aka yi na ranar 25 ga watan Fabrairu. A taron manema labarai da ya gabatar a Abuja, tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce abin da ya faru a kan zaɓen fyaɗe ne aka yi wa tsarin dimokuraɗiyya. Atiku ya ce a tarihin ƙasar nan wannan shine zaɓe mafi muni da aka taɓa yi, wanda kuma dama ce ta sake daidaita Najeriya. Amma kuma hukumar zaɓen ƙasar nan INEC ta lalata tare da watsa wannan dama da buri na 'yan Najeriya. Ɗan takarar jam'iyyar PDP ya ce zaɓen ya kasa kaiwa matsayi da matakin da aka sa rai zai kai. Sannan ya ce lauyoyinsa suna duba lamarin kafin su san matakin da za su ɗauka a nan gaba. To dangane da wannan batu, sabon zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce a shirye yake domin tunkarar duk wani sammaci daga ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar zai yi masa. A wani taron manema labarai a ranar Alhamis, Atiku ya ce zaɓen na ranar Asabar da ta gabata, wanda hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sanar cewa Tinubu ne ya lashe, a matsayin zaɓe maras inganci. Sai dai a wani martani da ya mayar da Festus Keyamo ya fitar, Tinubu ya ce shirin Atiku Abubakar na ƙalubalantar sakamakon zaɓen abin farin ciki ne. Mun shirya domin tunkarar ƙalubalensa kowane iri a ko'ina, sa'annan a ko da yaushe. Idan Atiku Abubakar ba zai iya goya wa zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu baya ba, abin da ya fiye masa shine salin alin ya koma Dubai da zama. Atiku dai, kamar abokin hamayyarsa na jam'iyyar Labour Peter Obi, ya ce ya shirya zuwa kotu domin ƙalubalantar nasarar Tinubu a zaɓen na ranar 25 ga watan Fabrairu. Ɗan takarar shugaban ƙasa a ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun hamayya Labour Party Peter Obi ya ce shi ne ya ci zaɓen da aka yi a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023.
A cewarsa, zai bi dukkanin wani mataki na shari'a domin ya ƙwato nasararsa. Mr. Obi ya ce wannan ne karo na farko da ya fito duniya yake magana tun bayan kaɗa ƙuri'ar da ya yi a zaɓen. Saboda haka ya ce duk wani saƙo ko magana da aka danganta da shi a baya ba shi ne ya faɗa ba. Mun ci zaɓen kuma za mu tabbatar wa 'yan Najeriya da hakan, a cewar Obi. Ɗan takarar na jam'iyyar Labour ya ce har yanzu yana nan akan bakansa na burin samar da sabuwar Najeriya. Sa'an nan ya yi kira ga dukkanin al'ummar ƙasar da kada su gajiya kuma kada su karaya, su tabbatar sun je sun shiga an dama da su a zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar dokokin jihohi da za a yi a ranar 11 ga watan Maris. Mr. Obi ya ce ba wata haɗaka da yake yi da wata jam'iyya a yanzu, amma yana tare da dukkanin 'yan Najeriya da ransu ya ɓaci kuma suka damu akan yadda sakamakon zaɓen ya kasance. Sai dai a nan jam'iyyar SDP mai adawa a Najeriya ta ce ba za ta kalubalanci sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da hukumar zaɓe ta sanar ba, wanda ya baiwa Bola Tinubu nasara. Shugaban jam'iyyar Shehu Gabam shi ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai a Abuja a ranar Alhamis. Duk da cewa an samu kurakurai a zaɓen, SDP ba za ta kalubalanci nasarar Tinubu ba na jam'iyyar APC a matsayin zababben shugaban ƙasa, in ji Gabam. Ya ce jam'iyyar ta yi na'am da zaɓen, 'yan ƙasa kuma sun amince da sakamakon zaɓen. Shugaban Majalisar Dattawan ƙasar nan Ahmad Lawan ya yi iƙirarin cewa tun asali babu batun bayyana sakamakon zaɓe ta na'ura ta BVAS a cikin dokar zaɓe ta shekarar 2022. Lawan ya yi wannan iƙirari ne a sa'ilin da yake bayar da gudunmawarsa akan ƙudurin da Sanata Ibrahim Oloriegbe mai wakiltar mazaɓar Kwara ta Tsakiya a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC ya yi akan cece-kucen da ya biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya na ranar 25 ga watan Fabrairu kan ƙin yin amfani da bayyana sakamakon zaɓe ta na'urar BVAS. Shugaban Majalisar Dattawan ya ce abin da majalisar ta amince da shi shine tattara sakamakon zaɓe da kuma miƙa shi ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC. A cikin ƙudurin na Sanata Oloriegbe ya buƙaci Majalisar Dattijai da ta buƙaci dukkanin masu ruwa da tsaki na siyasa, shugabanni da kowane ɗan Najeriya da wasu da su kwantar da hankulansu, su bar batun maganar bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokokin tarayyar ƙasar nan bisa tanadin dokar zaɓe. Sanata Sani Musa daga jihar Niger ya ce tunda 'yan Najeriya ba su yi zaɓe ta hanyar bayyana sakamakon zaɓe ta na'ura ba, batun neman INEC ta aiki da sakamakon ta hanyar lantarki bai zo wato bai zama dole ba, saboda dokar zaɓe ba ta umarci hukumar zaɓen ta yi hakan ba. Amurka ta yi kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC da ta magance matsalolin fasaha da ake zargin sun kama na'urar BVAS gabanin zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi da za a yi a ranar 11 ga watan Maris. Ned Price, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka, a cikin wata sanarwa ya ce 'yan Najeriya suna da haƙƙi a magance musu wannan matsala, duba da yadda suka yi kyakkyawan fata a zaɓen shugaban ƙasa da aka kammala. Mun bi sahun masu sanya idanu na ƙasa da ƙasa wajen yin kira ga INEC da ta yi duba na tsanaki tare da gyara kurakuran da suka faru gabanin zaɓen 11 ga watan Maris. Mun fahimci cewa da dama daga cikin al'ummar Najeriya da sauran jam'iyyun siyasa, wato sauran jam'iyyun siyasa, sun bayyana rashin gamsuwa akan yadda aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, musamman ma yadda aka yi amfani da wasu sabbin na'urori da a ƙarshe ba su gamsar ba, in ji Price. Price ya kuma shawarci sauran 'yan takara da suka sha kaye da su yi amfani da ɓangaren shari'a wajen ƙwato haƙƙoƙinsu, ba wai yin amfani da hanyar da bata kamata ba. Amurka ta kuma yaba ƙungiyoyin farar hula da kuma kafafen yaɗa labarai a bisa irin rawar da suka taka wajen wayar da kan al'umma. An tsinci gawar wata mata mai suna Aisha Isaac da ɗanta mai watanni 6 a duniya A yankin 'Yan Awaki na Anguwa Uku a ƙaramar hukumar Nasarawa ta jihar Kano. An gano gawar matar ne bayan shafe kwanaki 3 maƙwabtanta ba su ji motsinta ba. Wani shugaban yankin mai suna Alhaji Ali Abdullahi Usman ya ce matar, wacce mijinta direban tanka ne, ta rasu a ranar Asabar, amma ba a ankara ba sai da safiyar ranar Litinin. Ya ce makwabtan matar ne suka ja hankalin al'ummar anguwar bayan da suka fara jin wani wari na tashi daga cikin gidanta. Mun haura gidan da tsani, bayan mun karya ƙofar sai muka iske su a kwance a cikin gidan sauro, gawarsu ta fara ruɓewa. Ya ce 'yan sanda sun ɗauki gawar zuwa asibiti domin gudanar da bincike a kanta. Wani makwabcin matar mai suna Abubakar Muhammad ya ce matar ba ta da lafiya, amma mijinta bai ɗauka wata babbar cuta ba ce, shi ya sa ya yi tafiyarsa.
Wannan abu dai kaddara ce, in Allah Ubangiji ya kawo shi ba makawa. Saboda haka lokacin da wannan abun ya faru, wallahi wato warin gawa waɗanda suke daga baya, windo na baya, su ne suka ji wannan. Saboda ta gaban ba yadda za a yi a ji ko ma kukan yaro, domin inda za a ji kukan ko kuma kamar yadda aka ji warin ta baya, to ta bayan za a ji kukan har ma a kirawo cewa ga abin da yake faruwa, ana ta jin kukan yaro. To kukan ma wallahi babu wanda ya ji, sai dai warin ne kawai aka ji. Kuma da aka ji wari shine aka zo aka bubbuga mun ƙofa, aka ce mun ana jin wari kamar warin gawa a wannan gida. Na ce to bari in je in gani. Ina zuwa sai na zo na ga gida ƙofa a rufe kuma ga sakata. Ganin sakatan nan shi yasa na san cewa akwai mutum a cikin gida, domin ba za a sa sakata ta ciki kuma ya zama babu mutum a ciki ba. Wannan shi yasa sai na je na yi reporting police station. Da na yi reporting a 'Yar Akwa, 'Yar Akwa suka haɗa mu da police guda biyu. Muka zo muka kira 'yan KEDCO, suka hau sama, ya faɗa ciki, sai ya buɗe makullin kuma ya samu makullin a jikin ƙofa, ya cire sakata. Muna shiga mu huɗu, da muka shiga kawai sai muka ganta a cikin net ta kumbura, ga ɗan jariri kuma a gefe, shi ma Allah Ubangiji ya karɓe shi.
Allah ya kyauta. Anan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa shugaba Buhari ya tattauna da shugaban kamfanin jiragen sama na Ethiopian Airlines akan samar da takwaransa a nan Najeriya. Ku biyo masu sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali, daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya gana da shugaban kamfanin sufurin jiragen saman Ethiopian Airlines, Mr. Girma Wake, a Lahadin da ta gabata a birnin Addis Ababa, inda suka tattauna a kan batun samar da kamfanin jiragen sama na Nigerian Air. Mr. Wake ya buƙaci da a warware dambarwar shari'a da ta yi tarnaƙi ga fara aikin kamfanin Nigeria Air, wanda Ethiopian Airlines ya mallaki kaso 49 cikin 100 na hannayen jarinsa. Ya kuma buƙaci a maido wa Ethiopian Airlines kuɗaɗen dasa da ke makale a Najeriya sakamakon matsaloli na sauyin yanayi ko kuma sauyin kuɗaɗe. Dangane da batun kamfanin sufurin jiragen saman Nigeria Air, shugaba Buhari ya shaida wa shugaban Ethiopian Airlines ɗin cewa sai da aka kai ruwa rana kafin a cimma matsaya akan sake samar da kamfanin jiragen saman Najeriya, inda ya bayyana ƙwarin gwiwa cewa al'amura za su daidaita. An sake samun raguwar hauhawar farashin kayan masarufi a karo na uku a jere a Afirka ta Kudu, bayan da ya ragu zuwa ƙasa da kaso 7 cikin 100 daga kaso 13 cikin 100 da ya kai a bara.
Kamar yadda alƙaluman da aka samu a Larabar da ta gabata suka nuna. Farashin kayayyaki sun ɗaga zuwa kaso 6.9 cikin ɗari a watan da ya gabata, idan aka kwatanta da yadda yake a watan Janairun shekarar 2022, bayan hauhawar shekara-shekara da ta kai kaso 7.2 cikin ɗari da aka gani a watan Disambar bara, kamar yadda alƙaluman hukumar ƙididdigar ƙasar suka bayyana. An dai ci gaba da samun raguwar hauhawar farashin kayayyaki a faɗin duniya bayan da ta kai ƙololuwarta da aka jima ba a ga irinta ba, biyo bayan mamayar da Rasha take yi wa Ukraine, wacce ta janyo tashin farashin kayan abinci da makamashi. A watan Yulin bara ne, wato watan Yulin bara, sai da hauhawar farashin ta kai kaso 7.8 cikin ɗari a Afirka ta Kudun, adadi mafi yawa da ƙasar ta taɓa gani a cikin shekaru 13. Daga fannin labaran ƙetare kuma, Somaliland ta yi gargaɗin cewa game da harin da sojoji daga yankin Puntland mai makwabtaka da Somalia za su kai wa yankunanta, inda ta sha alwashin kare kanta da dukkan wani wuri, wato daga dukkan wani hari da za a iya kai mata. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ma'aikatar tsaron Somaliland ta ce ta samu sahihan bayanan sirri da ke nuni da cewa jami'an tsaron PSF da na 'yan sandan ruwa na Puntland na shirin kai wa sojojinta hari cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Somaliland ta ce tana ɗaukar barazanar da mahimmanci kuma ta ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin kare al'ummarta da yankunanta. Har ila yau ta buƙaci ƙasashen biyu da su yi Allah wadai da aikin zaluncin da bai dace ba da kuma goyon bayan haƙƙinsu na kare kai. Ana dai kallon matakin a matsayin yaɗuwar tashin hankali a cikin watanni 2 da suka gabata a yankunan da ake takaddama a kai, waɗanda dukkaninsu Puntland da Somaliland ke ikirarin mallakarsu. An fitar da sanarwar ne sa'o'i kaɗan bayan da hukumomin yankin suka yanke hukuncin cewa mayaƙan ƙabilanci da ke yaƙi da sojojin Somaliland na samun taimako daga dakarun Puntland na Somaliya. Sakataren harkokin wajen Amurka ya shaida wa ministan harkokin wajen Rasha cewa a shirye ƙasarsa take ta ci gaba da taimakon Ukraine domin kare kanta. Antony Blinken da Sergei Lavrov sun yi takaitacciyar tattaunawa a gurin taron kolin ƙasashe 20, wato ƙasashen G20 na 20 mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya da ke gudana yanzu haka a India. Mai magana da yawun Mr. Blinken, Ned Price, ya shaida wa BBC cewar ƙasashen duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya duk sun nuna rashin amincewa da mamayar, inda ya ce Ukraine ta buƙaci taimako, don haka Blinken bai ɓoye wa Lavrov matsayar Amurka, wato matsayar Amurka akan batun yaƙin ba. An dai kammala taron ba tare da an fidda sanarwar ƙarshe akan matsayar ƙasashen ba. To daga fagen wasanni kuma, Real Madrid ta yi rashin nasara da ci 1-0 a hannun Barcelona a wasan farko a dab da na ƙarshe na Copa del Rey da suka buga a Santiago Bernabeu. Barcelona ta yi nasara ne bayan da Real Madrid ta ci gida ta hannun Eder Militao ana minti na 26. Wannan shine karo na uku da suka fafata a tsakaninsu a bana. Real ta ci Barcelona 3-1 a La Liga a Santiago Bernabeu a ranar 16 ga watan Oktoba. Sai dai Barca ta doke Real da ci 3-1 a ranar 15 ga watan Janairu ta lashe Spanish Super Cup a ƙasar Saudi Arabia. Barcelona ta buga wasan ne bayan da Manchester United ta fitar da ita daga Europa League da ci 4-3 gida da waje. Haka kuma ƙungiyar Nou Camp ta rashin nasara a hannun Almeria a La Liga a ƙarshen mako, karo na biyu da ta yi rashin nasara a gasar a kakan nan. To nan ma Real Madrid ce za ta yi nazari akan tsaffin 'yan wasanta irin su Luka Modric na Croatia mai shekaru 37 da Toni Kroos mai shekaru 33, asalin ɗan asalin Jamus, kafin ta yanke hukunci akan ɗauko ɗan wasan Ingila mai buga Borussia Dortmund Jude Bellingham mai shekaru 19. An shawarci ɗan wasan da ya yi watsi da tayin Liverpool, in ji Diario AS, wato jaridar Diario AS. Real Madrid Na kuma bibiyar ɗan wasan Newcastle mai shekaru 25 ɗan asalin Brazil da ke buga tsakiya Bruno Guimaraes a kakar shekarar 2022 zuwa ta 2023, inda ta rasa damarta akan Bellingham, in ji jaridar Mundo Deportivo ta ƙasar Spaniya. Liverpool na sahun gaba a ƙoƙarin cimma yarjejeniya da ɗan wasan Chelsea mai buga tsakiya Mason Mount a wannan kaka, idan ɗan wasan mai shekaru 24 ɗan asalin Ingila ya kasa cimma matsaya a sabon kwantiraginsa a Stamford Bridge, in ji jaridar Mail. Chelsea ta sake shiga zawarcin ɗan wasan RB Leipzig Josko Gvardiol mai shekaru 21, wanda ƙungiyoyi irin su Manchester City da Tottenham suka kwaɗaitu. Ɗan wasan ɗan asalin Croatia sai an biya fam miliyan 97 kamar yadda yake ƙunshi a cikin yarjejeniyar da yake kai a yanzu kafin ya iya sauya sheka daga shekarar 2023 da 24, in ji jaridar Times. Inter Milan na fatan cimma yarjejeniya da Naby Keita ɗan shekaru 28 a wannan kaka idan kwantiragin matashin ɗan ƙasar Gini ta ƙare a Liverpool. Tuni dai ya soma tattaunawar ƙarfafa masa gwiwa tare da wakilinsa, in ji jaridar La Gazzetta Dello ta ƙasar Italiya, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wa salamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.